Shikenan an gama ma bayani kenan, an gama gabatarwa. An gama gabatarwa. Sunansa kaɗai na faɗa sai wasu suka ce gausin faila.
Ɗawisun faila, ɗawisun faila.
A'a, na farko ka ji kenan. Eh? Kai na farkon ka ji. Ya ce wai sun ce ɗawisun faila. Haka wasu suka faɗa da farko, amma na biyu su da suka cilla sun wuce sama ta bakwai ne gaba ɗaya. Ba su tsaya inda na farko suka tsaya ba. Shine suka ce gausin faila. Gaskiya ne abin da suka faɗa. A wannan zamanin, a wannan lokacin, lallai babu kamar shi, in dai ana maganan faila. To, insha Allah baya buƙatar a ce Shehu Mansur shine kaza, shine kaza, shine kaza, kowa ya san waye Shehu Mansur. Don haka shine zai gabatar da kanshi da kanshi. Da ya fara magana za a tabbatar shi ɗin shine. Kawai abin da zan ce wa 'yan uwa kenan. Kuma ina gaya mutane, mun taru wannan wurin dan Annabi sallallahu alaihi sallama ne. Duk wanda yake annabi ne a zuciyarsa, to zai yi wahala, ba ruwa ba ko wuta ce ta zo nan ta tashe shi. Ko wuta ta zo ba za ta tashi mutum ba, in dai annabi ne a zuciyar mutum. So don haka mu saurara 'yan uwa da kyau, mu ji Shehu Mansur. Kuma idan ya fara, duk ruwan da ake nan wurin ba za mu ji shi ba. Da fatan Allah ya amfane mu da abin da za mu ji daga bakin shi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka maka lahu a bismillah. Ku ake saurare yanzu a ji ku. Kowa ya zauna. Assalamu alaikum. Ya isa, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Kowa ya zauna. Kowa ya zauna. Kowa ya zauna. Da Allah za a yi haƙuri saboda halin ruwa. Insha Allah Shehu zai yi magana ‘yar kaɗan amma mai yawa a wurin amfani. Mai amfani mai yawa. Sannan kuma daga nan zai yi mana addu'a, kowa da kowa ya yi niyan bukatarsa, Allah zai biya wa kowa bukatarsa. Akwai kuma wani ɗan uwa na da ya ce a roƙi Shehu, mahaifin shi da mahaifiyarsa duka ba sa da lafiya, kuma sun jima a cikin jinya, gashi babu ƙarfi, suna roƙon Shehu ya yi addu'a, Allah ya ba su lafiya. Don haka insha Allah Shehu ya zauna a saurara, Shehu zai yi magana ba da yawa zai yi ba, zai yi saboda halin ruwa, amma insha Allah yar kaɗan ce mai amfani mai yawa. Kowa ya saurara ya ji da kyau. Akwai ɗan uwa jajirtacce shi ma Shehu Malam Alfa ya ce yana roƙon Shehu Mansur, yaronsa tana durƙushe ne, tana Shehu Mansur ya yi mata addu'a, Allah ya raba lafiya, Allah ya sauke ta lafiya. Amin. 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 Amin.
A zazzauna.
Da Allah kun zazzauna saboda ɗan baya su hango sai ya.
Ce a yi ladabi da Allah. A zauna. Yawwa. Masha Allah. A ‘yan agaji da Allah ku ɗan rage. Kun cunkushe wurin, kun yi yawa. Ku rarraba kanku da Allah. Yawwa. A rarraba kai, an cunkushe na agaji, an yi yawa.
Kuna shigowa da
Ban gyara. Yawwa, ya zama dai wasu sun.
Yawa, ya yi haka, tsaya nan. Dan matsa baya.
A ɗan baya kaɗan da Allah, ɗan baya kaɗan. A ɗan rage ɗan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو. صدق الله العظيم. هلال بدا للناظرين جماله هنيئا لإبراهيم لاح هلاله. هلال بدا للناظرين جماله هلال ربيع، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله لأفضل أرض حل أفضل مرسلين بأفضل يوم فاستبان كماله. قد اختير، قد اختير من كل العوالم أصله، كما اختير واختيرت لذاك فعاله. محمد محمد مختار وآدم طينة، محمد يوم البعث راق خصاله. محمد نور الخلق، محمد نور الحق وهو محمد، عظيم عظيم الخلق تم جلاله، عليه صلاة الله ثم سلامه. يزول عذاب آن منك زواله، عليه صلاة الله ثم سلامه. يتم لبرهام الحقير وصاله، عليه صلاة الله ثم سلامه. يبيد عدو الدين منك قتاله، عليه صلاة الله ثم سلامه. يكون عدوي شد منك وباله، عليه صلاة الله ثم سلامه. متى لاح من فوق السماء هلاله، عليه صلاة الله ثم سلامه. بها خصص الأصحاب طرا وآله. لا إله إلا الله، هو لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله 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 لا إله إلا الله، أول لا إله إلا الله، آخر لا إله إلا الله، ظاهر لا إله إلا الله، باطن لا إله إلا الله، الله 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 لا إله إلا الله، الحمد لا إله إلا الله، لله لا إله إلا الله، الحمد لا إله إلا الله، لله لا إله إلا الله، والعبد لا إله إلا الله، لله لا إله إلا الله، الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 الله لا إله إلا الله
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أبدع الأكوان من نور جمال الحضرة المحمدية، وأودع المختار في الأسلاب الأخيار، وطهره من سفاه الجاهلية، حتى جاء في 12 من ربيع الأول على أكمل سورة مرضية. والصلاة والسلام على عين الرحمة الربانية سيدنا مولانا محمد المصطفى خير البرية الذي جرى ليلة مولده الأجائب الأجيبية كالارتجاج الواقع في إيوان كسرى ذي البناءات القوية، وغيظ البحيرة المعروفة بناهية الفرس بدبرية. وأعجب من ذلك كله إذا دققت كمود النار الفارسية، 1000 عام لم تكمد لعبادتهم أوقدها الأمة الجاهلية، وأصبحت الأصنام منكسة على رؤوسها لبدو الملة الهنيفية. وعلى آله وأصحابه وأزواجه بكرة وعشية، والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان ما استقامت الملة الهنيفية. ورضي الله تبارك وتعالى عمن ختم الولاية المحمدية سيد الطائفة الصوفية الأحمدية التجانية مولانا أحمد بن محمد بن سالم قمر الهداية، وعن خليفته وصاحب فائدته الأحمدية من تولاه مولاه بالحفظ والرعاية والحماية، وأعطاه القربانية والجامعية والقوسية والبرزخية، شيخ الإسلام برهام يس صاحب الفيدة التجانية. ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات الأكبرية، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المراتب الألية، صلاة أنتزم بها في سلك أهل هذه المزية الفائزين بالدخول في هذه الدائرة الفضلية حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس، يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله. واعلموا أن فيكم رسول الله. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, ‘yan uwana masoya Allah da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, masoya waliyin Allah da khalifansa, Allah ya kara musu yadda, ina gaishe ku kullum bi ismihi wa wasmihi wa ainihi, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Yan uwa, barkanmu da yau Litini 2 ga watan Rabi'ul Awwal, shekarun hijira 1447, ala sahibi abdulus salatu askar taslim, wanda ya daidai da 25 ga watan August, shekara ta 2025, wato miladiya, haihuwar Annabi Isa ala nabina alaihi salatu wassalam. Ga mu a cikin birnin garin Abuja, a wannan anguwa Jabi Garage, ko a wannan zawiya ta Saidi a Sheikh Malam Muhammad al-Mustafa, hafizahullah wa ra'ahu wa tawwala umrahu li nab'il ibad wal bilad, bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa bijahi al-khatm at-tijani, wa bijahi Maulana Abi Ishaq. Mun haɗu da manya-manyan bayin Allah a wannan mazauni. Akwai a Sheikh Sharif Abdullahi Maraba, akwai a Sheikh Malam Abdulkadir Nurul Bayan, Imam Zone 5, akwai a Sheikh Malam Ibrahim Khalifa Ɗan Tata, akwai a Sheikh Malam Muhammad Jamilu Malumfashi, akwai a Sheikh Malam na Rasulu Zaria, akwai a Sheikh Malam Abbas Kado Kuci, hafizahullah wa ra'ahu, akwai a Sheikh Malam Ibrahim Sokoto, akwai a Sheikh Malam Adam Jabi, akwai Alfa Jabi ɗaki biyu, sannan akwai Almuqaddamul Baraka Saidi wa Habibi a Sheikh Malam Abdulrazak Azzakzaki Al-Gusawi Al-Kaulahi Al-Fasi Al-Madani, hafizahullah wa ra'ahu wa adama marqahu wa tawalla umurahu zahiran wa batinan. Yanwa, yau Litinin, Litinin ita ce ranar da aka haifi Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallama, wa madadil wujudi wa nuril wujudi wa wujudil wujudi. Kuma ranar aka aiko shi, kuma ranar Litinin aka saukar masa da Suratul Ma'ida. Ranar Litinin ya hijira daga garin Makka. Ranar Litinin ya shiga birnin garin Madina. Ranar Litinin ya ɗauki Hajarul Aswad da hannunsa mai albarka ya ɗora shi a mahallinsa. Ranar Litinin ya yi fatuhu Makka. Ranar Litinin ya fara rashin lafiya. Ranar Litinin Allah ya kira shi ya amsa, sallallahu alaihi wa alihi sallama. To ga mu a cikin ranar Litinin. Ranar Litinin su ba suna kiranta ta'ayyun istifati, ranar Lahadi ta'ayyun zati, ranar Litinin ta'ayyun istifati.
Wato ma'ana annabi shine al-mabda'ul fayyadiyatul wujudiyya, shine ma'ana. Yan uwa, maulidi da ake ji a ce ranar maulidi yau ɗin nan rana ce mai girma ƙwarai, kuma rana ce mai albarka, domin kuwa wato sha'ira ce daga cikin sha'air na Ubangiji. Ubangiji yana faɗi, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk mutumin da Allah ya bashi iko ya girmama sha'air na Ubangiji, to wannan yana gwada cewa yana da takawa a cikin ƙahon zuciyarsa. Daga cikin sha'air ɗin nan fa, dutsen Safa sha'ira ce, dutsen Marwa sha'ira ce. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Ka girmama Ka'aba, ka girmama sha'ira daga cikin sha'airillah. Ka girmama hatta ma dabban layya wadda ake bayarwa hadaya, albudna wal hadiya, shi ma girmamawa ne na sha'airallah. To in dai raƙumi, saniya, rago, dutse sun zama in ka girmama su saboda Allah ka samu takawa a cikin zuciyarka, ina ga wanda in ba dan shi ba da babu waɗannan duka. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wannan rana na maulidi to yana daga cikin girmamawa ga sha'airillah. Sannan maulidi yana daga cikin girmama alfarmar Ubangiji. Wa man yu'azzim hurmatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbi. To maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin hurmatillah. Kana iya cewa ranar maulidi rana ce mai alfarma daga cikin alfarmomin Ubangiji. In ka so kuma ka ce ranar maulidi rana ce ta girmamawa ga ƙadarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babu wata daraja ko wata martaba da za ka girmama a cikin addinin musulunci da ta kai girman ƙadarin Annabi. Sannan babu wata alfarma da ake ce da kai ka kiyaye keta ta kamar keta alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ranar maulidi yawmun ne min ayyamin rabbi ko min ayyamin lahi, wadda Allah ta'ala ke gaya Annabi Musa, fa zakkirhum bi ayyamillah, ka tunatar da su da ranakun Ubangiji. Duk cikin ranaku babu kamar ranar haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wataƙila wani zai ce ma ranar Juma'a fa, wani kuma zai ce ma ranar sallah karama fa, ranar sallah babba fa, ranar a ko ce daren Lailatul Qadr fa, ko daren nisfu Sha'ban fa, ko daren karamar sallah da daren babbar sallah. Duk waɗannan dararen daren haihuwar manzan Allah ne ya haife su. Mawaƙi yana cewa ya lailatal isnaini ma za safa hati yumnaki min sharafin ashamma wa min gina, kullu layalil bidi fi dunya laha nasabun ilayki wa anti miftahu sana, fal qadru wal a'yadu wal mi'raju min hasanatiki allati baharna al a'yuna. Suna ka taƙaice yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ranar haihuwarsa ita ce ranar haihuwar musulunci, ranar haihuwarsa ita ce ranar haihuwar imani, ranar haihuwarsa ita ce ranar haihuwar ihsani. Kana iya cewa ranar haihuwar maulidin, ranar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce ranar haihuwar sallah da azumi da zakka da hajji, ranar haihuwar kunya, ranar haihuwar mutunci, Ranar haihuwar samun 'yancin 'yan adam baki ɗaya. Dan ba dan shi ba da babu waɗannan duka, da ba wani maganan kunya. Yadda kaga tura suna zuwa bakin ruwa da uba da uwa da ɗa da siriki da makwabta, kowa ya tuba kayansa a shiga ruwa a yi wanka, ba kunyar Allah bare manzo. To da kai ma ba dan annabi ba haka za ka yi. Irin rayuwar dabbobi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya zo mana da wannan rayuwar mai tsarki, saboda haka muke yin taro muna gode masa. Kuma duk wani bala'i idan irin wannan watan ya kama, za ka ga bala'in da masifar da annobar da fitintunun duk sun watse. San manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani gyambo ne a cikin zuciyarmu, watan nan ne yake talbe shi, sai ya fama mana shi ya dawo sabo. Shehu yana cewa yuhayyiju hubbihi hilalu rabi'ihi uhilla bi yumnin lissururi mumazija tabassar tajid anna albala'a bisharihi talasha wa walla kasahaibi darija wa zalika anna ar-rabba min fadli judihi lahu nafahatun qad tafuqu ta'aluja wa tilka khairatun nabi Muhammadin alayhi salatu qad yunilu al-hawaija. Wai hilalu rabi'ihi, jinjirin watan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yuhayyiju hubbihi, shi yake motsar mana da soyayyarsa. Yanzu ka gani dare ne, ya kamata kowa yana gida yana bacci, ga ruwa ya sauko, ya kamata kowa ya tashi ya tafi, amma soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta janyo ba ma ganin dare, ba ma jin ruwa, ba ma jin sanyi, ba ma jin wani abu na alamar cutuwa, saboda watan haihuwarsa ya kama. Sai ya ce uhilla biyumnin, wannan wata yana bayyana ne, yana kamawa ne da albarka, yana bayyanar da albarka, mumazijan lissururi, kuma wannan albarka a gauraye da farin ciki, ga farin ciki ga albarka. Sai ce tabassar, ka buɗe idanuwanka da kyau, tara zaka ga ko tajid zaka tadda annal bala'a, dukkan bala'o'i da masifu, bishari da cewa watan Rabiul Awwal ya kama, talasha wa walla, sai ka iske wannan bala'i da wannan annoba da wannan masifa ya tarwatse, ya gudu, ya ba da baya, kassa ha'ibi tarija, kai ka ce hadari wanda ya taso sai kuma ya dagargaje ya warwatse, ba ruwa ba komai, ya kama gabansa. Wazalika, ka san dalilin haka, annan rabba, cewa Ubangijinmu, min fadilin judihi, daga falalar baiwarsa, lahu nafahatun, yana da wani ɗansu irin numfarfashi na rahama wanda yake ba da kyaututtuka da baiwa a cikinsu. Qad tafuqu ta'aluja, wannan numfashi na rahmar Ubangiji ya fi duk wani likitanci da zaka je gaban likita ya baka wani magani ka warke daga kowace irin cuta. Wannan numfashin na Ubangiji ya fi kowane irin magani. Sai ce wa tilika khairatun nabi Muhammadin, waɗannan falala da wannan baiwa duka mun same su ne saboda alkhairan da annabi Muhammad ya zo mana da su, alayhi salatu qad yunilu hawaija, salatin Allah ya tabbata gare shi, albarkacin wannan salati a biya mana dukkan bukatunmu. To yan uwa, kamar yadda muka ce ba za mu yi magana da yawa ba saboda halin da ake ciki, ga ruwa, wani ma bai da lafiya amma zai zauna kuma ba zai iya tashi ba matakar ana magana. To kuma yana da kyau mu tsaye da karatunmu a nan. Yan uwa samari, mu tashi mu nemi ilimi, mu je mu nemi ilimi na addini, mu nemi ilimi na zamani, sannan mu kula da sana'o'inmu. Mutuwar zuciya ce kana saurayi ka ringa roƙo, ƙeƙashewar zuciya ce mutum ya aje kayansa ka ɗauka. Wani lokaci ba ma ajiyawa, ka sa mai hannu a aljihu, wallahi ka samu bushewar zuciya. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce bayan kafirci ba abin da ya kai bushewar zuciya.
Ni hattara, ka dinga sa hannu kana ɗaukar kayan mutane ba da yardar su, kana cin wuta a bakinka. Mu kula da karatu, mu kula da sana'a, mu kula da ibada. Muna da awar faila ko kowannen mu zai ce shi dan faila ne. To me Shehu Balaraba Jega ya ce? Cewa ahalinta yau ko ana ka gane su ba su fake, simahum fi wujuhihim, ku zo ku jiya. Wakati da su yaka ƙayi har yana fakari dan sun ƙawata wurare ko ana duniya. In kaga sunna a yau haskenta na zahara, zikiri salati suna jerantuwa kujiya, tallahi ka gansu su ne sun karaya wajen bayan macewarsa shekaru tili kujiya. Fadalarsu ba mu buƙatar ambatanta a nan, duba jawahiru can ka ganta ko buya. To yanwa, in kai dan faila ne, kana daga cikin waɗanda lokaci yake kwalliya da irin ayyukansu, har lokaci alfahari da irin ayyukansu, kana ciki? Kana cikin masu raya masallaci, kana cikin masu raya zawiyoyi, kana cikin masu taimakon iyayenka, kana cikin masu yi wa annabi salati da yawa, kana cikin masu kawo zaman lafiya a cikin ƙasa, ko ɗan ta'adda ne kai? Saboda haka sai ka duba da kyau. A ƙarshe sai yake cewa in kaga sunna a yau haskenta na zahara, zikiri salati suna jerantuwa ku jiya, tallahi ka gansu su ne sun karaya wuri su yan faida ba. To in baka da ilimi za ka iya raya sunna? Za ka raya sunna ba ilimi? Za ka raya masallaci da ibada da karatun alkurani ba ilimi? Sai dai da ƙarya da gulma. Kuma wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. To da ka shi neman ilimi ya kama mu, mu tashi mu nemi ilimi, mu tashi mu kula da sana'o'i, mun samu kuɗin ko mu daina kashe su ta hanyar banza, mu dinga taimakon iyayenmu. Kar ka ce a ka zo bariki ba danginka, ba dangin iya, ba na baba, ka ce abin da ka ga dama za ka dinga yi. Kakkai haka. Ka sani Allah yana tare da kai, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana tare da kai. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Kuma mu kula da abubuwa guda uku: sallah, karatu, zikiri. Wannan sifa ne na 'yan faila. Aikinsu sallah, karatu, sai yawan zikiri da yaban nabiyu da shehi, ba su ko gajiya. Abin da ya sa muka fara da maganan ku yi sana'a, saboda kar ka damu da wanda ko a cikin failan yake sai kaga yana jin haushin yawan zikiri, yawan diwani, jan carbi, kai masa kabbara huɗu kawai. Idan baka da kuɗi a aljihunka sai ka riƙa shakkan mutane. Ita wannan failan fa da waɗannan abubuwan da muka ambata ta rayu, kwaɗayi da son zuciya ne ke janyo kaga mutum yana kyaman abin kuma yana kyaman masu yi. Sallah, karatu, yawan zikiri da yaban nabiyu da shehi ba su ko gajiya. To dan me wani zai kyamaci abin? Nau'in munafunci ne. In kaga mutum yana kyaman ɗaya daga cikin wannan, to munafikin faila ne. To munafiki ya baka tsoro? A kar ka bari munafiki ya baka tsoro. Ba a maganar mutanen waje, su ma 'yan cikin in ka san Shehu Ibrahim yana son abu yi kawai, ko za su mutu kai. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata, kuma hakan bai yiwuwa ba ilimi, ba kuɗi, ba Allah. Ka yi karatu ka sami ilimi, ka je kasuwa ka samu kuɗi, ka tashi cikin dare ka bauta Allah ka samu Allah a zuciyarka. In aka waye gari ba ka da ilimi, ba ka da kuɗi, ba ka da Allah, to kare ma ya fi ka daraja. To da ka ku dage ku yi ƙoƙari, Allah ya taimake mu, kuma ku so junanku, ku girmama dukkan shugabannin ɗariƙa. Ƙabilanci ba namu ba ne, tun a musulunci aka raba mu da ƙabilanci, balle a makamin imani. Tun a musulunci aka hana mu zagin mutane, balle a makamin imani. Annabi yana gaya mana al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi.
Tun a musulunci, musulmi na gari ba wanda ke sallah ba ne kawai, ko azumi ko zakka ko haji. Annabi ya ce musulmi na gaskiya shine wanda musulmi yan uwansa suka aminta daga sharrin harshensa da hannu. Saboda haka don Allah mu kiyaye harshenmu, don Allah mu kiyaye hannayenmu, mu girmama dukkan shehunan dariƙa. Karka ce shehin ka shi kadai ne shehi, kowa banza. Karka ce baka da wasu 'yan uwa 'yan dariƙa sai 'yan zawuyanku ko kuma 'yan ƙungiyanku. Ka yadda dukkan tijjanawa 'yan uwanka ne, duk almajiran Shehu Ibrahim 'yan uwanka ne, duk wani muƙaddami na Shehu da duk wani khalifansa shehinka ne. To daga nan ne ɗariƙa za ta amfane ka, amma ba haka ba to sai ka ga kama kama kawai kake a ciki da bindin bindin abubuwan da Shehu ya yarda da su kaga kana sukar su a gefe. Allah ya raba mu da wannan. Samari, duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba kar ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya shiryar da shi ba kada ka yadda ka batar da shi. Duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba kar ka yadda ka janyo rigarsa baya. Duk mutumin da ba za ka iya sa hannu a aljihu ka ɗebo ka bashi ba kar ka sa mai hannu a aljihu. Duk mutumin da baka bashi ba saboda ruwa, in an baka ka bashi kar ka hana shi. Duk mutumin da ba za ka yi masa hanyar da zai bi taimaki rayuwarsa ba, idan ya je ya samu hanya kar ka je ka toshe. Duk mutumin da ya faɗi ƙasa ba za ka iya sa hannu ka ɗaga shi ba don ba ka san shi, to kada ka sa kafa ka taka shi, ka tsallake shi ka wuce, wanda ya ji tausayinsa ya zo ya ɗaga shi. Kar ku daina salatul fati, ku yawaita salatul fati lima ugulika a koda yaushe. Ku daina zagin mutane, ku daina kullatar su a zuciyarku. Sufanci duk ya hana wannan. Duk abin da mutum ya yi kawai ka fito ka faɗa kawai. In laifi mutum ya yi maka ka yafe, in ba za ka iya bara ma a wuce wurin, amma kar ka kullace shi a zuciyarka. Kar ka zama mutum ya maka abu ka kasa rama kuma kullum kana ta bata shi, kai ta maganar shi a wurare, kai ta kullatar shi, ka dinga masa mummunan fata har kana masa addu'a Allah ya sa ya mutu. A wannan ka sauka a layi. Kar ka taɓa yin fata wani abu ya samu wani musulmi ma wanda baya ɗariƙa balle ɗan uwanka ɗan ɗariƙa. Mutum yana shi'a, mutum yana izala, ɗan ba ruwan ɗan wane ne, tsakaninka da su fatan alkhairi. Kar ka ce wai ba aqidan ku ɗaya ba bari ka zage su, wannan dukkan shehunan mu ba su yadda ba. Ka faɗi abin da za su shiryu, ka yi musu nasiha, amma ba zagi ba, ballantana jafa'i. Kar ka ce a ya zage ni ne bari in rama. An yi zagi shi abin da ya iya kenan, kai kuma ka faɗi alheri, ka faɗi alheri. Ya rabbi, ya rabbi, ya rabbahu, ya samad, fa kun mujisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij kalbahu abadan, ya man la shabiya lahu waqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu ya haqqu ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Malam Muhammad Kabir, kai ma ka dan taba mana yabo kaɗan.
A taya mu da amshi, amshin yadda yake shine sallallah. Sai mu sallah. Manzon Allah, Allah yau daren babbar sallah. Allah haihuwar manzon Allah. Allah sai mu raya daren sallah. Haihuwar manzon Allah. Allah yau daren babbar sallah.
Ta'ala mai iko, Allah ba shi dukkan fifiko, Allah ba abokin gama gama ko, Allah shi karansa ya kai tsaiko, Allah shugaban bayan Allah, Allah ne salati a domin sa, Allah ga gaisuwa bisa alansa, Allah ya ta gama da abokansa, Allah tarsashin matayensa, duk biyan manzan Allah, Allah ‘yan uwa bayan wannan, Allah ɗan abin da na kawana, na ga bayani mu ji wannan, wallahi ni nufi na yau ɗin nan. Ambatan manzan Allah, Allah ‘yan uwa bayan wannan, Allah ɗan abin da na kawana, na ga bayani mutuwa na, wallahi ni nufi na yau ɗin nan ne ambatan manzan Allah, wallahi ni nufi na yau ɗin nan ne ambatan manzan Allah. Allah mun taka baban kasin salala sidi kan Ibrahim, wallahi baya kai abane ya ce salala ya mahaifin Ibrahim salala kafin kowa gun Allah. Allah rabbana da basirarka ya agun Muhammadu manzanka. Eh musu da faza babbanka. Eh wanda ka ba yardar ka salala so da ƙauna duka jimla eh yanzu ba da dadewa ba wallahi so nake yi in duba na bani so na yi kankan ba eh dan biyayya da mahaba wallahi za na gaida gwanin sallah in kun ji gaskiya ba ƙarya ba eh ba ai sai an saba sallah eh ba ina zuga kaina ba wallahi ban nufin alfare ba a godiya ne wa Allah eh kai ta Allah na tuba Allah zan tuka na duba wallahi sun yawaita ƙwarai har ba Allah ba zan iya na kiyaye ba eh ya makaji na Allah zan lallai na yi roƙo ya raba zan wallahi tun da na ce na tuba eh a bani kairi da ijaba eh dan Abubakari Garba Allah sahibin manzan Allah. Allah ya ta'ala kallako gani na zama mallako Allah na zama to mushi tako abun sahabi Faruku Allah Umar manzan Allah kun ji shugabana Usmanu Sayyidi dan Affanu Allah mai karatun Qur'anu Mai yawan sujadar sallah. Allah hasali a kiran sallah. Allah har ikama duka jimla. Eh, sanda duk aka ce Allah, sannan sai a ce manzan Allah, don isarsa a wurin Allah. Allah sanda duk aka ce Allah, sai a ce manzan Allah. Eh, sanda duk aka ce Allah, sai a ce manzan Allah. Wallahi sanda duk aka ce Allah, lala sai a ce manzan Allah. Kun ji dan isarsa a gun Allah. Allah ya mai suna ɗaha. Eh, an kira shi da Awaha. Na dogaro na yi Allah. Eh, kun ga zance na saha. Ya yi daidai ba illa. Ku ce ar-rasulu ma'aikinmu. Ar-rasulu masoyinmu. Eh, ar-rasulu macecinmu. Eh, ar-rasulu mashaidinmu. Eh, gobe kun zatin Allah. Allah gaisuwa ta na miƙa. Eh, gun ka kan Ishaqa. Na zuciya ne min saƙa. Na in yi baitocin waƙa. Lala dan yaban manzan Allah. Eh, Shehu Abel Abbas. Masu yaye ilbasi. Allah masu bautar Kuduse. Shugabana Ibrase. Kaji ɗan gidan manzan Allah. Wallahi shugaba ya baraye mu. Yes, yes, yes. Kaulaki kere namu. Wallahi shugaba ya baraye mu. Yes, yes, yes. Kaulaki kere namu. Kun ji shugaba ya baraye mu. Yes, yes, yes. Kaulaki kere namu. Eh, shi ya lauduka nauyin mu. Za shi ja mu shi kakkai mu har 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 gaban manzan Allah. Kun ji za shi ja mu shi kakkai mu har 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 gaban manzan Allah. Kun ji za shi ja mu shi kakkai mu har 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 gaban manzan Allah. Eh, ya imam ne naka. Ana mu ne kai ba shaka. Allah ga musuntun habararka. Wallahi shehu ba mafi daga. Eh, shan suke warke ina. Allah ƙoƙari zan daɗa himma sana. Eh, ‘yan uwana ga alama sana. Eh, ga madafa na kama. Wallahi tun da na so barhama. Yes, yes, yes. Son ƙwarai domin Allah. Wallahi tun da na so barhama. Yes, yes, yes. Son ƙwarai domin Allah. Eh, nan maraya har ƙauye ba abin da ya ka tauye. Eh, ga magana mai gaye a yau hijabi an yaye. Eh, ga mu ga manzan Allah. Mun yi yau hijabi an yaye. Eh, ga mu ga manzan Allah. Eh, yau Hijabi an yaye, ga mu ga manzan Allah Allah yau hijabi an yaye, ga mu ga manzan Allah sallallahu. Yau hijabi an yaye sallallahu, ga mu ga manzan Allah sallallahu. Yau hijabi an yaye sallallahu, ga mu ga manzan Allah. Eh, yau hijabi an yaye sallallahu, ga mu ga manzan Allah. Wani yau hijabi an yaye, ga mu ga manzan Allah. Allah yau hijabi an yaye, ga mu ga manzan, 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 ga mu ga manzan Allah, ga mu ga manzan. Yau hijabi an yaye, ga mu ga manzan Allah.